محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فدا. To jiya mun kai ƙarshen Suratul Mujadila a gurguje. Na ce akwai ruwayoyi amma ban karanto ba, saboda za mu koma akan wani sharhin wayannan ayoyin ƙarshe ɗin insha Allah, daga inda Allah ta'ala yake cewa: Alam tar ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim ma hum minkum wala minhum wa yahlifuna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Baka ga waɗannan da suke miƙa wulayansu ya zuwa mutanen da Allah ya fushi da su ba, wato soyayyansu da biyayyansu, don wilaya na ɗaukan wa'annan ma'anoni biyu, da soyayya da biyayya, don tare suke. Babu soyayya ba biyayya, ba biyayya ba soyayya. To su wilayansu na tare da waɗanda Allah ya fushi da su, ba su a cikinku, ba su a cikinsu. Muka ce wayannan da Allah ya fushi da su su ne Yahudu. Su kuma waɗannan da suke miƙa wilaya gare su ɗin waɗansu mutane ne a cikin sahabban Annabi, in istilahin ya inganta, don akwai istilahin ama na ma'anan sahabbai, suna cewa duk wanda ya ga Annabi ya imani da shi a lokacin yana da rai, sunansa sahabi. Duk da wannan istilahi ne ajib da ban mamaki ƙwarai da gaske. To amma dai da haka suka ce, da lugansu muke magana ana, amma ba haka ba sai mu ce waɗanda suka yi imani da Annabi, amma ba mu ce musu sahabbai ba. Amma tun da haka suka zaɓa da lugansu haka ne. Yawa, sun ce ma ko da jariri ne, inda ya zamani a lokacin Annabi ya hango shi, sunansa sahabi. Duk da wannan ibara daban alajibi, don na san cewa yanzu ko da sarkin gargajiya ne a ce duk wanda suka yi zamani da shi sabon shi ne, ba zai yadda ba. To amma dai shi Annabi an ce haka ne. To mu je a haka nan din, daga cikinsu akwai munafukai. To su waɗannan su masu muka walayan, akwai ruwaya, don jiya na tsallake muku ne, don ba tana ba mu labarin wani abin da zai zo ne ba nan gaba. Duk da jiya karatun da muka yi mun yi kamar tana magana da mu ne da muke wannan zamanin, tana magana ne dangane da wasu da suka aikata wani abu. Kam dai a cikin Alkur'ani ana fasarar da sannu za mu shiga wani surori da akan cewa aka ambaci ya ƙulo na kaza, sai a ce wane ne. Ya ƙulo na la raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'dhu min al-adhall, sai a ce wane ne, kuma ba a ji shayin a faɗi shi. Wa ya ƙulo na kaza, sai a ce wane ne ya faɗi kaza. To shi ma wannan alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim wane ne? Sai aka ce ta sauka dangane da wane ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya wuce shi yana zaune tare da wani Bayahudi, yana rubuta masa attaura, yana kwafan attaura wajen shi Bayahuda. Sai Allah ya saukar da wannan aya: alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim ma hum minkum wala minhum. Sai shi wannan mutumin ya zo wajen Annabi, wanda tafsirin Kummi za su gan shi, daga cikin tafsirin Kummi ne. Sai wannan mutumin ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi, sai ya ce masa, sai manzo Allah ya ce da shi: na ganka kana karɓar rubutu wajen Bayahudi, ra'aituka taktubu anil yahud wa qanna Allahu an zalika, Allah kuma ya hana wannan. Sai shi wannan mutumin ya ce: ya Rasulullahi, ai ina rubuta abin da ke cikin attaura ne na sifofinka. Sai ya shiga karanta manzo Allah attaura ɗin da ya je ya kwafo wajen malamin Yahudu. Sai manzo Allah ya fusata. Sai wani mutum daga cikin Ansarawa Ya ce kai canka baka ganin manzo Allah ya fasata ya fushi da kai? Sai ya ce a'udhu billahi min ghadabillahi wa ghadab rasuli. To ya ce ina neman tsire daga fushin Allah da fushin manzonsa, amma dai na rubuta abin da na ji ne daga labarurrukanka, yake ga min khabarika. Wannan ma ya nuna irin su'ul adab na wannan mutum, don kana magana da wanda kake girmamawa ba kana ce masa kai ne ba. Wanda kake girmamawa ko da waziri ne zai magana da sarki ba ya ce masa kai, sai dai ya ce yayin da yallaɓai suka tafi wuri kaza ɗin nan, in sun yallaɓai ba su manta ba ai sun ce kaza. Girmamawa ne in kana magana da wanda kake girmama shi sai kai mishi damirin ga'ibi, ba ka ce masa kai ba. To amma shi wannan abin da ya ce ma manzo Allah, ya Rasulullah katabtu anhu ma fi tawrati min sifatika. Da aka ce ba ganin manzo Allah ya fasata, ya ce inna ma katabtu dhalika lima wajadtu bihi min khabarika anta. Sai faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi ya fulan, sai manzo Allah ya ce mashi ya wani, law anna Musa bin Imran fihim qa'iman thumma ataituhu ragbatan amma ji'ita bihi lakunta kafir, law kana Musa bin Imran fihim qa'iman thumma ataitahu ragadbatan amma ji'tu bihi lakunta kafiran bima ji'tu bihi. Yace ya wani, wannan mutum ne da aininsa ba amma wani muka ce. Yace ya wani, inda a ce Musa yana da rai a tsakankaninsu, ka je masa bis kana mai kwaɗayi ga barin abin da ni na zo da shi, to da ka fa kafirce da abin da na zo da shi. Wato ko da Musa yana da rai a cikinsu, ni kuma na zo da sako, sai ka bar ni ka je can wajen kana karɓa, da ka kafirta da abin da na zo da shi. A shigen irin wannan ba a nan bai kawo shi ba. An ce shi wannan mutumin har wala ya taɓa zuwa ma da attaura yana karanta a gaban annabi. Wannan suna da ruwayan da yawa cewa sai ya zo yana karanta attaura a gaban annabi, sai aka ga manzo Allah ran shi a ɓace, ya ce ko da Musa yana cikin ku to ba wannan zai karanta ba, zai bi abin da na zo da shi. To shine faɗinsa ittakhadhu aymanahum junnatan ay hijaban bainahum wa bainal kuffar. Sun ɗauki rantsuwan da suke a matsayin garkuwa, wato ya shamaki tsakaninsu da kafirai. Wa imanihim iqraran bil lisani faraqan min as-sayfi wa raf'il jizya. Wato rantsuwansu ya zama garkuwa, shamakin da ya cika tsakaninsu da kafirci. Da imaninsu ikirari ne da harshe don tsoron takobi da kuma ɗaukewan jizya. To kuma inda ya ce yau mai yab'athuhumullahu jami'an fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum, ran da zai tashe su gaba ɗaya su rantse masa kamar yadda suke rantse maku. Qala idza kana yawmul qiyamati jama'a Allahu alladhina ghasabu ala Muhammadin haqqahu. Wannan ya fito da ma'anan kwalo-kwalo. Dama duk ba wani abu ne maganan nan ba a dunkule saba ma manzon nan da ake faɗi da hadun Allah wa rasula da ire-iren su, ba wani abu ne illa annabi ya yi hukunci, su kuma ba su yarda da hukuncin ba. Suka tambaye shi, kai ne wannan daga wajen ka ne ko daga wajen Allah ne? Yace daga wajen Allah ne, amma kun musulma yawa saboda ransu bai so ba, ba haka suka so. To ya ce ranar alkiyama Allah zai tara waɗanda suka kwaci haƙƙin iyalan Muhammadu, ya bijiro musu da ayyukansu, sai su rantse masa ba su yi haka nan ba, ba su yi wani abu mai kama kamar yadda suka rantsewa manzo Allah sallallahu alaihi wa ali a duniya Yayin da ya tabbatar da wilaya a Bani Hashim, su kuma suka yi yunƙurin kashe shi a Aqaba. Yau har wala cikin jiya cikin abin da ke faɗi, na faɗi batun wayanda ba su je Tabuka ba, wanda aka ce 80 da yan kai ne, wanda Allah ya musu hukunci da innahum rijsun wa ma'awahum jahannam, amma ba wanda zai gaya maka sunan ko ɗaya daga cikin su. Kuma da Masjid Dirar. To har wala yau ma'abota Aqaba wanda wahammu bi ma lam yanalu, duk ta ɗauki kowane tafsiri meye ma'anan hammu bi ma lam yanalu. Waɗansu mutane ne suka so kashe Annabi, Allah ya kare shi. Kuma duk masu tafi sai su ce mutum 12 ne ko 13 ko 14, amma ba za ka ji sunan kowa daga cikinsu ba. Ga alama wannan ya sami ishkal ko ana ji, amma ko shi ma ba za ka ji sunan ko mutum ɗaya daga cikin 12 ko 13 ko 14 ba, sai dai adadin su kawai. To amma wannan babban aiki a ce an yi, wasu sun yi niyyar kashe Annabi kuma suna tare da shi, amma ba a san sunansu ba, zai ba da mamaki. Kuma kai ka san, ko ba a gaya maka ba, ka san manya ne. Don yanzu ko da shugaban ƙasa ne kuma babban kwamandan soja, aka ce waɗansu sun yi niyyar kashe shi, baya da za a ce su wane suka ne kashe, a ce ai wani ne yana tallan alewa da yaji, shi ne ya so ya kashe shi, da wani mai tallan naman miya, da wani ɗan kiyakiya bas, da wani mai kaza. Baya da za a zama talakawa ne, manya ne yawwa. To shikenan, a lokacin sun yi himma akan abin da ba samu ba. Ya halifuna billahi ma qalu wala qad qalu, shine Allah ta'ala ya sauka, aka saukar ma manzo Allah da cewa ya halifuna billahi ma qalu wala qad qalu kalimatul kufr kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu. Za su rantse da Allah ba su faɗa ba, alhali sun faɗi kalman kafirci, sun kafirce bayan musuluncinsu, kuma sun yi niyyar abin da ba su samu ba. Tambayi duk mai fassara menene hammu bi ma lam yanalu, za su ce maka sun so su kashe Annabi a dawowansa daga Tabuka a Aqaba, sun so su tamfiri da dabbansa ta gangaro daga kan tsauni ya faɗi ya mutu, su huta. Wa ma naqamu illa an agnahumullahu wa rasuluhu min fadli. Kuma ba su yi wannan intiƙama ba, duk haushin su, sai domin Allah da manzonsa ya wadata su. Ko da gani kaga tun da an ce agnahumullahu wa rasuluhu min fadli, an masu tagoma shi, kaga an ba su babban matsayi, an jawo su a juka, an azurta su. Wannan shine kuma sai kuma suka ga wannan matsayin da aka ba su, su ne aula da su riƙi matsayin Annabi bayan bashi. To da Annabi ya ce ba su ba ne, shine nan ba su. Bayan ya tubo wai ku khairan lakum, ya ku khairan lahum, in sun mutu zai zama, in sun tuba kai zai zama yafi masu alkhairi. قال ذلك إذا أراد الله عز وجل ذلك عليهم في القيامة ينكرونه ويحلفونه كما حلفوا لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan ma'anan da ake ce ya halifuna lakum, ya halifuna billahi ma, wannan ga wanda yake cewa yawma yab'athumullahu jami'an fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum, wannan yake nufi. Wannan gobe kiyama in Allah ta'ala ya tashe su, za su inkarin wannan abu kuma su rantsewa Allah kamar da suka rantsewa manzo Allah. Shine faɗin sa yawma yab'athuhumullahu jami'an fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala shay, ala innahum humul kadhibun. Istahwaz alaihim ash-shaytanu fa anzahum dhikrallah. Shaytan ne ya galaba akan su, galaba alaihim shaytan, ma'ana istahwaza din kenan, ya fyauce su, ya sa su a cikin koman su ɗinsa ko kuma tarkon farautansa, ya kama su, ya cafke su, ya fizge su, sun bi shi. Ulaika hizbu shaitan, waɗannan su ne rundunar shaitan, masu taimakon shaitan. Wannan rundunar shaitan ba waɗansu ne can ake ba da labarinsu ba, kuma ana ba da labarin, ana batun waɗannan suna tare da Annabi ne. Ala inna hizba shaitan humul khasirun, shi rundunar shaitan su ne taɓaɓɓu.
To sannan aka ce kuma innal ladina yuhaduna Allah wa rasulahu ulaika fil adhalli kataba Allahu la'aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Masu gaba da Allah da manzonsa, mun ce masa gaba, mun fassara jiya akan daga haddi aka samu hadu, wato yuhaddiduna ahkaman gaira ahkamillahi wa rasulihi kenan. To waɗannan su ne ƙasƙantattu, don Allah ya riga ya rubuta cewa ni zan yi rinjaye ni da manzannina. Akwai wani ruwaya a nan da na gani nuna cewa ainihin lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ba da labarin buɗe Farisa da Rum, yawa a cikin majma'al bayani shi ma kataballahu la'aglibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Yace an rawaito cewa musulmi yayin da suka ga buɗin da Allah ya musu na alƙaryoyi, sai suka ce Allah ma zai buɗa mana Rum da Farisa. Sai munafukai suka ce atadhunnuna anna Farisa wa Rum ka ba'd al-qura allati galabtun alaiha, kun ɗauka Farisa da Rum kamar irin waɗannan garuruwan ne da kuka yi galaba a kansu. Wannan ya zo a dangane da batun Ahzab, lokacin da aka ce an gina wannan, ko kuma ce an haƙa handak don ya shiga tsakaninsu da makiya. Aka cimma wani dutse, aka rasa da za a aika tambayi manzo Allah, aka zo aka gaya masa, shi ya ɗauki ma'aikaci ya buge shi sai ya zama kamar yashi, sai suka kwashe. To a lokacin sai aka ga yana murmushi yayin da yake dukan wannan dutse da ma'aikaci. Sai aka tambaye shi dangane da wannan, ya ce an nuna masa fadojin Kisra da na Kaisar, na Kisra na Farisa da Kaisar na Rum. To sai wasu ba'adin suka ji suna ce ana mana alƙawarin za mu ci Kisra da Kaisar, Farisa da Rum, alhali yanzu mutum ma ya je ya bawali ya gagara, ya je tsuguna ma ya gagara, yana jin tsoro, amma an ce za a ci Kisra da Rum. To Allah ta'ala ce kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli. Allah ta'ala ya riga ya rubuta ni da manzanni na ne za mu yi galaba. In Allah karfa ne ba wanda ya fi karfinsa, kuma aziz shi ma abin da yake nufi nan buwayi wanda yake wato mai iko kan komai. Ba zai yi a gagara Allah ba, ba zai yi a fi ƙarfin Allah ba. A cikin littafin Sulaim bin Qais al-Hilali ya ce, na ji Ali bin Abi Talibin alaihi salam yana cewa wannan barin karanto muku da Hausa. Al'umma za ta rabu kashi 30, kashi 73, 72 wannan al'umma kina al'umma musulmi, 72 na wuta, yanki ɗaya kawai na aljanna cikin 73 ɗin. Ya ce 13 cikin 73 nan tantahilu mawaddatana Ahlul Bait, tana nuna kewa cewa kenan tana son mu Ahlul Bait. Da wata ibara muna 13 cikin 73 suna cewa suna bin Ali bin Abi Talib, suna bin Ahlul Bait. Sauran 60 ko dama ba su ce suna bin Ahlul Bait. Wahidatan fil janna, cikin 13 nan ɗaya ke aljanna. Wa 12 fil nar, 12 fil nar, so 12, 12 kuma na wuta. Fa ammal firqatul mahdiyya al mu'ammala al mu'mina al musallama al muwaffaqa al murshida فهي المؤتمنة بي، وهي المسلمة لأمري المطيعة المتولية المتبرعة من عدوي. Wannan faɗin Amirul Mu'min.
Amma firƙa shiryayya wadda ta sallama mumina, wadda ta yi muwafaƙa shiryayya, ko in ce bina'i amr majhul, wanda aka shiryatar aka yi mata muwafaƙa, to ita ce wadda ta yi ta sallama mini, ta sallama ga al'amarina, ta yi ɗa'a, ta yi biyayya gare ni, ta yi bara'a ga maƙina. Almuhibbatu li, mai sona, almubghidatu da aduwi, mai gaba da maƙina, allati Arafat haqqi wa imamati, wanda ta san haƙƙina da limancina, wa fardu ta'ati min kitabillahi wa sunnati nabihi sallallahu alaihi wa da faradin da'a gare ni a littafin Allah da sunna annabi sallallahu alaihi wa walam tartab walam tashuk, ba ta kokanto ba, ba ta shakka ba. Ko da duk ma'anar duk dai shakka ne. Lama qad nawwara Allahu min haqqina fi qulubina wa arrafana min fadlina, na abinda Allah ta'ala ya haskaka na haƙƙin mu a zukata, fi qulubiha, a zukatan su wannan firka din kenan. Kuma wannan firkan ta san fadalan mu, kuma aka kimsa mata riko da mu da shiga cikin magoya bayan mu, har ta natsu ta sakankance, ba ta yi shakka bai shige ta ba kan cewa ni da sauran ausiya da za su zo bayana ya zuwa ranar alkiyama su ne hudatun mahadiyun, yawa wanda Allah ta'ala ya gwama annabinsa da mu a cikin alƙur'aninsa a ayoyi daban-daban, kuma ya tsarkake mu, ya katange mu, ya sanya mu mu ne masu shaida a halittarsa, kuma shujjojinsa a ƙasansa, kuma taskokin iliminsa, ma'ajiyan hikimominsa, masu tarjaman wahayinsa, kuma ya sanya mu tare da alƙur'ani, ya sanya alƙur'ani tare da mu. Ba za mu rabu da shi ba, ba zai rabu da mu ba, har mai haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ƙoramansa. Ya ce wannan ita ce firka najiya daga cikin 73 ɗin nan. Ita ce ta tsira daga dukkanin fitinu da ɓace-ɓace da shubuhohi, su ne kuma 'yan aljanna. Cikinsu akwai 70,000 za su shiga aljanna ba hisabi. Sauranku firƙoƙi 72 su ne masu addini ba da addinin gaskiya ba, masu taimaka ma addinin shedan, masu karɓa daga Iblis da waliyansa, su ne maƙiya Allah, maƙiya manzansa, maƙiya muminai, za su shiga wuta ba tare da hisabi ba. Sun ma Allah da manzansa bara'a, sun gwama Allah da waninsa, sun abbauta wani ba Allah ba ta yadda ba su sani ba, alhali su sun ɗauka suna kyautata aiki ne. Za su ce ranar alƙiyama, wallahi rabbina ma kunna mushriki, wa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala shay innahum humul kadhibun. Wannan cikin littafin Sulaim bin Qais. To da aka ce kuma baka samun waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa, aya ta gaba, la tajid qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratuhum ulaika kataba fi qulubihim al-imana wa ayyadahum bi ruhin min wa yadkhuluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu an ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Dangane da waɗannan su kuma Allah ta'ala ce ba ka samu waɗanda suka imani da Allah da manzansa suna son wanda ya gaba da Allah da manzansa. Mun fassara hada ba ainihin adawa kawai ke nufi, yana nufin yin hudud, ba hudud ɗin Allah ba, ko ƙetar hududullah, duk ma'anansu bi ma'ana. Su wa'annan da wa'anda suka bi annabi ba su ɗauki matsayin 'yan ba romu ba. Kasa akwai wasu 'yan ba romu kuma ko har wala da larabcin yanzu ana ce ma wani abu, ana ce masa hiyad, shine rashin ruwanci, neutrality kenan, ka zama baka anan baka anan. To idan ana rigima tsakanin annabi da wani, wani na rigima da annabi, da annabi da wani ana faɗa. To in ka zama ɗan ba ruwanka, kai ba ka tare da annabi ba ka tare da wancan, a bisa gaskiya kana ina? Lalle ba ka sa annabi ne. Yawa, dun lalle rashin ruwa ƙarya ne kawai. Wanda ka ji ya ce ɗan ba ruwan shi ne da ruwan shi, baya son ya faɗi ruwan ne. Dun kuwa bisa al'ada, ko da talabishin kake kallo kaga ana dambe da wannan ɗan dambe da wannan ɗan dambe da wannan ana komawa, kai ba sai ka kafi son wancan ya buge a ranka, ka fi son ɗaya ya buge. Ko ana ƙwallo ne ma tsakanin ƙasa da ƙasa, ba ƙasanku a ciki, ko da an ce tsakanin Italiya ne da Germany, sai ka ga a ranka ka fi son gara Germany ta ci. Za ka ga da wayanka sai ka zama kai ɗayan ba ruwanka ne, ka ce ai tun da ba Afirka ba ruwanka, kowa ma ya ci, sai ka to ballantana a ce ana faɗa ne tsakanin manzan Allah da wani, sai ka ce kai ɗan ba ruwanka ne. Ƙarya kake wallahi, da ruwanka, ba ka so annabi ne. To in kuma ana faɗa tsakanin gidan annabi da wani gida, za ka zama ɗan ba ruwanka? Tsakanin gidan annabi da wani gida, tsakanin ahlul baiti, ahlul baitin nubuwa da ahlul baiti wani abu, ko ma menene wancan abu, sai ya zama shi ma ba ruwanka, kai dan ba ruwanka ne, ƙarya kake wallahi, da ruwanka. To saboda haka baya da za a yi mutum ya zama dan ba ruwansa, dole yana da ɓangare. Yawa, sai dai baya son ya ambata ɓangaren sa. Duk masu ƙoƙarin su ce ba ruwansu, to mu dai ba yan ba ruwanmu ne, mu yan da ruwanmu ne. Yawa, muna tare da annabi, muna tare da ahlul baiti. Duk baya wanda baya ƙaunansu ba mu ƙaunansa, kowaye shi, kowaye shi. In ya so ku bashi yardan Allah, amma ba mu ƙaunansa. Mu ba 'yan ba ruwanmu, da ruwanmu tsundum har da tsakinmu ma. To wasu haka nan suka ɗauka cewa ala dole kawai sai dai ka kasance haka nan dai kawai ai ɗan ba ruwa ne, a ce duk cikansu duk ɗaya ne. Ina ba ɗaya ba ne, yawa, ba ɗaya ba ne. Kuma kamar cikin irin wannan mun karanta cewa ainihin al'ummar nan da za ta zo da tuta biyar gobe kiyama, da tutan ijil hadhihi al'umma, da tutan Samiri, da tutan fir'aunan wannan al'umma, da tutan Zusudayya, da tutan Haidar. Shi Zusudayya da sunan shi aka ambace shi, shi ko ijilu kana iya ganewa an kayi bincike, da Samiri da fir'auna duk ka gane su na wannan al'umma. Sannan kuma Zusudayya shine shugaban 'yan Hawarij, Hawarijawa. Sannan sai kuma tutan Amirul Mu'min. Wayannan tuta huɗu ne, tuta biyar kai, to amma huɗu na bata ne.
Na Haidar ne suka tsaya a tabarkin Annabi. To dangane da ayyadahum bi ruhin min, akwai ruwayoyi da yawa dangane me ma'anar ruhi ɗin nan. Akwai faɗin Ali bin al-Husayn, Imam Zainul Abidin kenan alaihi salam, yana cewa inna Allah tabaraka wa ta'ala ayyada al-mu'mina bi ruhin minhu tahdhuruhu fi kulli waqtin yusuni fihi wa yattaki. Allah na ƙarfafa mumini da ruhi daga gare shi, tana halarto shi a kowane lokaci da ya kyautata kuma ya takawa. Wata galibu alaihi fi kulli waqtin yudhnibu fihi wa ya'tadi. Kuma tana galaba, tana tagibu kai ba tagibu anhu, tana guci, tana fakwa gare shi a duk lokacin da yayi zunubi ko yayi shishigi. Yawa wannan ruhi mai ƙarfafa ka ga aikin alheri, in kana fara mummuna sai ruhin ya barka. Fa hiya ma'ahu tatazzu sururan inda isanihi wa tasihu fi thara inda isa'ati. Tana nan tare da shi, takan tinƙaho da murna a yayin da ya kyautata aiki, kuma takan kuɗe ƙarƙashin ƙasa in yayi mummuna aiki. Fata ahadu ibadallahi ni'amahu bi islahikum anfusakum. Saboda ka ya ku bayan Allah, ku yi ta'ahud, wato ku dimanta kin, ku dimanci ni'iman Allah da gyara kawo kanku, wato ku yi godiya da ni'iman da Allah ya muku da dimantan da'a kenan. Tazawwadu yaqinan turbuhu nafsan thamina nafisan thaminan, kai ku yi guzuri, ku yi sakankance cewa za ku yi riba, riba mai tsoka, mai tsada. Rahimallahu mir'an hamma bi khairin fa'amila aw hamma bi sharrin fartada'a an. Allah ya ji kan mutumin da ya yi ninyan aikata alkhairi ya aikata, ko kuma ya ninyan sharri ya tsawatu ya bari. Wato duk lokacin da zan ka yi sawala maka aikin alkhairi, to yi ƙoƙari kai. In ka ji saranka ya sawala maka kai sharri, ƙoƙari kai fada da shi, kaga daga shedan kenan. In ba kaga wa'ancan istawaza alaihim shaitan, wannan kuma wa'annan kuma ayyadahum bi ruhin min, yawa Hizbullah kenan. Nan kuma ruwayan Muhammad bin Abbas ya ce daga Muhammad bin Ali ibn Hanafiya kenan. Muhammad bin Ali bin al-Hussein kenan, dan Imam Zainul Abidin, an fi sanin shi da Muhammad bin Ali bin Abi Talib ake nufi kenan, shine aka san an fi sanin shi da Ibn Hanafiya, ana jingina shi zuwa mahaifiyarsa, dan Amirul Mu'minin kenan. Yace innama hubbuna Ahlul Baiti shay'un yaktubu Allahu fi aymani qalbil abd. Son mu Ahlul Baiti wani abu ne wanda Allah ke rubuta shi a daman zuciyan bawa. Wa man katabahu Allahu fi qalbihi la yastati'u ahadun mahawa. Wanda duk Allah ya rubuta masa a zuciyarsa, to ba wani wanda zai iya shafe shi. Amma sami'ta Allah subhanahu yaqulu ulaika kataba fi qulubihimul imana wa ayyadahum bi ruhin min. Baka ji Allah ta'ala ya cewa wa'annan su ne wanda Allah ya rubuta imani a zukatansu bai ƙarfafa su da ruhi daga gare shi, ya zuwa ƙarshen aya. Fa hubbuna Ahlul Bait al iman, son mu Ahlul Bait shine imani. Yawa tafsirin Qummi ulaika hizbullah ya ce ni al a'imma alaihim salam awanullah, ala inna hizballahi humul muflihun. Wannan daga ruwayan wani ruwaya gashi nan, shi kuma ruwayan, to bari in ce mishi ruwayan Ahlus sunna wal jama'a. Yawa wannan ruwayan rawahu Abu Nu'aym قال حدثنا محمد بن حميد بإسناده عن عيسى بن عبد الله بن محمد بن عمر بن علي بن أبي طالب قال حدثني أبي عن جده عن علي عليه السلام قال قال سلمان الفارسي. Na kawo isnadin ne hakan. Salman الفارسي ya ce, ya Abal Hasan, ma tala'atu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi illa wa daraba baina katifayya. Ban in ji Salman al-Farisi ce, ban taɓa shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba face ya sa hannu a kafaɗa na, wa ƙala, ya ce mini, ya Salmanu, hadha wa hizbuhu humul muflihun. Wato duk lokacin sai ya nuna man Ali, ya ce man, ya Salmanu, wannan inda ka gani, shi da shi da rundunansa su ne muflihu. Mutane suna da haƙƙin su san Hizbullah ɗin, kar su shiga baganniya. Da akwai hizbobin guda biyu ne, da na Allah da na yawwa hizbu shaitan humul khasirun, hizbullahi humul muflihun. Su wane ne Hizbullah? Ba da'awa ba ne, ba da'awa ba ne. Yawa, imani da aiki ne, imani sahihi da aiki sahihi. To insha Allah wannan ƙarshen sura da kenan, dama an biyo mu bashin bayani ne. Sai sura ta gaba, Suratul Hashar, madaniya, ayanta 24. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Abin da ke sammai da ƙasa na tasbihi ga Allah ta'ala. Wannan kamar goshin surar da ta gabata, wanda Suratul Hadid, kai ba ta gabata ba, ta Hadid za mu ce, domin Mujadala ta shigo tsakani. Kamar farkon Hadid mun fassara wannan, duk ma'anansu ɗaya ne. Wa huwa al-azizul Hakim, ayan iri ɗaya da farkon Hadid da farkon Hashar, nafsul aya, da lafazi da ma'ana ba bambanci. Ma'anan tasbihi shine tsarkake Allah daga abin da bai dace da shi ba. Wato duk wanda ya ce subhanallah ya kore ma Allah duk abin da bai dace da shi ba, kamar faruwa da karewa da mutuwa da gazawa da haihuwa da ya zama yana da uba ko yana da ɗa ko yana da mata ko yana da mai bashi shawara ko yana da abokin tarayya. Duk wanda ya ce subhanallah duk ya kore masa wayan. Yawa, ku kore ma Allah duk abin da bai dace da shi ba. To kuma har wala ya ce, ya Allah, kai ne Allah kamar yadda kake kammalalle cikakke, na kore maka duk tawaya, na jingina maka duk abin da yake shine naka. Wanda ya ce subhanallah abin da ya ce kenan. Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal alhashr. Shine wannan da ya fidda waɗanda suka kafirce daga gidajensu tun a farkon tattarawa. Hashar a nan ya zo da ma'anan ijlal, lalle ma'anansa kenan, domin ma'anan hashar taruwa kenan. Wa'yansu mutane aka tattara su aka kore su daga gari, sai aka kira shi koren tattarawa. Saboda haka ma in ka ce mashi farkon kora ya yi, duk da ma'anansa kenan. Yawa, me ma'anan hashar? Tashin kiyama. Tun an kiran tashin kiyama hashar. Yawa, taron tashin kiyama, akalla siyakin sura da magana da ta koro ya nuna hashar a nan shine tattara wasu mutane da aka yi aka kore su. Ma zanantum an yakhruju, ba ku taɓa tsammanin za su fita ba. Wazannu an annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, kuma sun tsammaci ganoyinsu za su hana su daga wajen Allah. Fa atahumullahu min haythu lam yahtasibu, sai Allah ya zo musu ta inda ba su tsammani. Wato ƙarshen su ya zo ta inda ba su tsammani. Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b, ya sa razani a cikin zukatansu. Yukhrbuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin, suna rugurguza gidajensu da hannuwansu da kuma hannuwan mu'mini. Fa tabiru ya ulul absar, ku masu basira to ku lura da wannan. To wannan Kamar karatunmu na baya da mu sai da muka zauna muna warware abin. Wannan magana ce aka yi ta a dunkule, amma da yake aya ce ta sauka kamar hasken rana a lokacin da aka saukar da ita, kowa ya san me take faɗi. Amma yanzu sai an zauna an warware maka. A lokacin da ayan nan ta sauka, waye bai fahimci abin da take ba? Kowa ya fahimci me take cewa, saboda wani abu ne ya faru kuma shi ake magana da shi dangane da shi, kuma kai ka san haka ne ya faru. Amma kai yanzu sai an zauna an maka dogon bayani. In ka sani sai ka ga a cikin context ɗin abin da aka faɗa, sai kalmomin nan su yi maka ma'ana. To zan ba mu a taƙaice, ba maimakon karanta muku ruwaya nan, akwai ruwayan da Kummi ya kawo mai ɗan tsawo, amma zan ɗage kai daga ba maimakon daga karanto ruwaya ɗin, sai in faɗa a taƙaice. Na farko akwai kisan Bi'ir Ma'una, wanda ba shi kisan ana, amma da yake jelan kisan Bi'ir Ma'una shi haddasa abin da Banu Nadir suka aikata. Akwai ƙabilun Yahudawa guda uku a Madina: Banu Ƙainuka da Banu Nadir da Banu Ƙuraiza. Asalin zuwan Yahudawa Madina shine a littafinsu an ce musu akwai birnin Annabi. Aka ba da bayanin wannan birni, aka ce tsakanin duwatsun dutse biyu da dutsen Uhudu da wani dutse, aka ambaci sunan shi a cikin littafinsu. Aka ce gari mai yawan mai dausayi da yawan itatuwan dabinai tsakanin dutse kaza da kaza, nan ne garin Annabi ɗin. Kuma ga daidai sifofin Annabi dai da kuma cewa nan ne birninsa. Saboda haka da suka karanta a littafin, suka kama hanya suka tafi suna neman su je wannan birni su zauna don su jira Annabi in ya zo su imani da shi. To akan hanya sai suka sauka, suka ga wani wuri, suka ce ina ne nan? Aka ce musu wani dutse ne sunansa Luhudud. Suka ce mene sunan dutse? Aka ce Luhudud. Suka ce, suka duba littafin su, Uhud, Luhudud, suka ce kila shi ne. Sai suka sauka a nan. Da suka sauka a nan suka ya zama gari, suka yi gonaki da sauransu, har suka yi yawa. Wasu suka tashi garin suka gusa gaba kaɗan, suka kafa wani gari sabo, sunan shi Fadak. Shi wannan garin farko sai zama sunansa Khaibar, gari na biyu kuma sunansa Fadak. To bayan nan kuma wata rana sai suka samu wani Balarabe mai hayan raƙuma wanda yakan kai mutane duk inda suke so. Sai ya ce yana, ya ce suka ce suna son su ƙara gaba don su yawa yawa yana sa ku ɗan nemi wuri, kamar yadda tarawa, kamar yadda zaman yanzu yake, in kuka ɗan daɗe a wuri, gonaki suka fara yawa, masu musamman masu kiwon dabbobi suka ɗan gaba, in dabbobi suka fara yawa sai wasu sake gaba. To sai suka ce, sai ya ce masu to zan bi da ku tsakanin dutsen Uhud da dutse kaza. Sai suka ji yadda kuma aka faɗa, suka ce me kace? Ya ce Uhud. Suka ce to in mun je daidai wurin ka nuna mana. To sai ku je da su ce wannan shine dutsen Uhud, wancan kuma shine kaza. Sai suka sauka nan, suka ce bukatan mu ya biya, suka ba shi ladan raƙuman suka sauka. Sannan suka aika mana Khaibar da Fadak, muradin mu mun ga inda aka faɗa a littafin mu, ga wurin. To sai su mutanen Khaibar da Fadak suka ce to mun ɗauki dokiyoyi a nan, mun yi gonaki kuma dabbobi sun yawa, shikenan tun da dai tsakaninmu da ku ba nisa, in annabin ya bayyana ku gaya mana sai mu zo, tun da tsakaninmu ba nisa, amma za mu ci gaba da zama. To da yake Madina a lokacin da suka je ana ce mata Yathrib, ko da ke Yahudawa suka sa mata suna kan. Tana da ƙabiloli guda biyu, Aus da Khazraj. An ce 'ya'yan wata mata ne, wato ita wannan mata ana ce mata Kaila, ita take da 'ya'ya maza guda biyu, ɗaya sunansa Aus, ɗaya sunansa Khazraj, amma ta haife su ne da mazaje daban-daban, wato uwansu ɗaya ne, uba kowa ne da nasa.
To sai suka zama su 'ya'yan suka zama kabiloli da Aus da Khazraj, su ne mazauna Madina kafin zuwan Yahudawa. To sai ya zama na lokacin da suka sauka a garin, kamar yadda ka zo, in ka zo gari kana bako, ka san za ka sauka a gidan wani ne, ko da ka daga baya ka zama ɗan gari. Inda za mu zuba tarihin wani gida, in kana tarihin gidanku kafin ka zo garin da kake zaune, za ka sami labarin asalin kakanka da ya zo a wani gida ya zauna. Akwai inda ya zauna, gidan wasu ya zauna kafin ya gidansa, ko da ko daga baya zama babban mutum a garin, amma dai ya zauna gidan wani, wani ya karɓe shi. Saboda haka sai ya zama tun da su akwai Aus da Hazraj, kabilu ne guda biyu, Yahudawan nan sai suka sauka a tsakankanin Aus da Hazraj. Wannan kabilan Banu Kainuka suka zama halifan Aus, Nadir da Ƙuraiza suka zama halifan Hazraj. Ba na tabbatar da maganin daidai nake yi ba, amma dai ko ba haka bane dai sun zama dai halifan wayannan kabilu. Sai suka zauna haka nan, har ma sai ya zama na lokacin da ake rigima tsakanin Ausu da Hazara, suka sun daɗe suna yaƙi. Je nake ce muku sun shekara 150 suna yaƙi. An ce kuma asalin yaƙin su ɗaya ne ya je, wa ɗaya daga cikin su ne ya je farauta, sai ya hango naman daji, ya cilla naman dajin kibiya. Sai wata mata yar ɗaya kabilan ta zo girma, sai kibiyan ya same ta, sai ta faɗo ta mutu. Sai suka je suka kashe shi. Sai a kabilan suka ce, ya za ku kashe shi? Ai bisa kuskure ne. Suka sai yaƙi ya kaure tsakaninsu. Sai da aka shekara 150 ana yaƙi, ana kwana da takobi tsirara. 'Ya'yan mutum ɗaya, Ausu da Hazaraj, amma ana faɗa 'ya'yansu jikokinsu ake nufi. Yawa. To sai lokacin bayanan annabi da suka ji labarinsa, dama da Yahudawan da suka zauna suna ba su labari, sai suka ce to wannan shine annabin da Yahudawan nan ke gaya mana, mu riga su imani da shi. Sai suka yi imani. Daga baya kuma suka ce ma mu gayyato shi ne ya zawo garinmu, mai yiwa Allah ya haɗa kanmu ya zama rigingimun nan an bari. Kuma haka nan ya faru. To na ɗauko muku labari da tsawo don dai a fahimci duk maganar nan da ake yi. Ainihin zama ya kan kama tsakanin Aus, a tsakanin ƙabilolin Yahudu uku, Ƙainuka, Nadir, Ƙuraiza, sun tsaya tsakanin Aus da Hazaraj. Wasu sun zama halifan Aus, wasu sun zama halifan Hazaraj. Lokacin da ake faɗa tsakanin Aus da Hazaraj, su ma Yahudawan da suke tsakanin Aus da Hazaraj sai su ma suna faɗa da juna, kamar yadda makaranta baya dangane da Allah ta ana zargin su cewa su ai su suna da littafi, su ahlul kitabi ne, ya za su je suna kashe juna? Wato da wata ibara su musulmi ne. Yawa. Su ko nan Aus da Hazaraj suna bautan gumaka ne. To amma idan suna yaƙi sai su kuma Yahudawan da ke tsakaninsu, bai Yahudan nan sai je kashe bai Yahudan wancan, suna yaƙi a tsakaninsu. To ana cikin haka nan sai manzo Allah ya zo. Da manzo Allah ya hijira ya zo, Yahudu suka duba littafin suka ga lalle shi ne, ba wata santama yadda yake a rubuce a littafin nan shi ne. Amma sai su fai bakin ciki ya ɗebe su cewa ashe ba Yahudi ba ne. Su suna jiran ya zo su imani da shi ne, amma sun riga sun sa ma abin sharaɗi, da sharaɗin ɗaya daga cikinmu ne. Da suka duba masu ga lokacin haihuwansa ya yi, sun haifi yaro sai su samu suna Muhammadu, da faran ya zama shine wannan Muhammadu. To da Muhammadu na sosai ya zo suka ga Balarabe ne, sai bakin ciki ya ɗebe su, sai suka yi imani da shi, illa kaɗan daga cikin suka yi imani, sai suka yi gaba da shi. To ana nan ana nan sai Banu Ƙainuka su suka saba alƙauna. Manzo Allah zaman shi ya rubuta yarjejeniya akan haƙƙin kowa. Duk lokacin da manzo Allah ya isa Madina, ba kowa daga cikin Ausu da Hazaraj ne ya imani ba, da yawan su ne suka imani, amma wasu ba su imani ba. Saboda haka aka rubuta yarjejeniya na zama lafiya tsakanin kowanne. A nan ne aka fara samun inda aka faɗi ma haƙƙin mace, aka ambace ta sosai da sunan mace da haƙƙinta, da haƙƙin wanda bai musulunta ba, da haƙƙin Yahudu, da kuma haƙƙin muminai. Akan haka aka zauna, suka sallama manzo Allah matsayin shine shugaba jagora.
Ba kawai dan gudun hijira ba ne, an sallama mashi ƙasar ne. Gari ma ya canza suna, sunansa yanzu Madinatun Nabi. To amma bisa yadda ɗabi'an zaman su yake, kusan kowanne yana zaune ne a abinda kamar za mu ce musu unguwa, kamar gari ne, amma tun da garin gaba ɗaya sunansa Madina ne, to sai mu ce musu unguwanni. Kabiloli na zaune akan a unguwa unguwa ne. Don haka ne ma yadda suka saba su, in ka ji an ce kabila har yanzu a Larabci, in an ce kabila ana ce ma unguwa kabila. Kamar za ka ji an ce masjidul kabila, ma'anar masjidul kabila masallacin unguwa, saboda su unguwanni sukan zauna a matsayin 'ya'yan wane ne, saboda haka makan ce musu banu wane da banu wane da banu wane. To inda suke zazzaune ɗin nan a wurare ne daban-daban, akwai unguwan wa'annan, akwai unguwan wa'annan, ba a cakuɗa yake ba. Saboda haka su Banu Ƙainuka suna da unguwa, Banu Nadir na da unguwa, Banu Ƙuraiza na da unguwa. Kowace unguwa kamar da ɗan tazaran tafiya kafin ka je unguwan wa'annan. Ko da ke yanzu duk inda abin an nuna maka inda suka zazzauna ne a Madina, sai ka ga ya zama garin Madina na yanzu, amma a da can da ɗan tazaran tafiya tsakaninsu. To kuma sukan yi wani abu da wanda ya kama da ganuwa, ya bambanta da ganuwa irin wanda muka sani na ƙasashen Hausa, amma har yanzu akwai gine-gine a ƙasashe daban-daban wanda ake na tarihi, ana ce musu kal'a da Larabci, kal'a ko fortress da English. Ba ganuwan gari ne kamar da ka sani ba, amma ya yi kam wato kamar babban gida ne, yana iya ɗaukan mutane kila ma 5,000, kuma zai zama da rumbunan abincinsu da wurin da za a ɗaura dawakinsu da sauransu da gidajen mutane, sun kewaye da katanga babba da kofan shiga kwara ɗaya. To suna da irin wa'annan unguwanninsu. Wato za ka je in dare ya za a rufe kofan unguwa, ko kuma ya zama kamar kofan gari, ba wanda zai shiga, amma ya kama da gara an ci mashi kofan unguwa. Mu nan ba mu san kofan unguwa, mun san na gari, to amma ba gari bane, unguwa ce, tun da kowanne da nasu. To lokacin su mutanen Banu Ƙainuka su suka fara saba alkawarin da aka yi tsakaninsu da Annabi ta hanyar kashe wani mumini, ko kuma in ce asalin maganan kwara hijabin wata mumina. Ta je unguwansu ta kasa kaya tana sayarwa, sai wani masaƙi je kafa turken saƙansa a kan hijabinta, bata sani ba. Sai suna ce mata to ta buɗe fuska mana, me take ɓoyewa, ta buɗe hijabin mana, ta suna mata izgili. Sai wani masaƙi ya kafa turken saƙansa a kan hijabinta, suna gani, suna dariya, suna jiran in ta gama cinikin ta ɗaga zai kware. Ya dai haka ya faru, tana ɗagawa sai hijabin ya kware, sai suka fashe da dariya. To shi kuma sai wani musulmi ya fito sai ya daɓa mashi masakin wuka, sai abin ya kaure. Haka nan dai, wannan ba shine labarin da zan bayar ba, tunda ba shi ake magana kai. Su Banu Ƙainuka an masu hukunci, an hukumta su, maganansu ya ƙare. Sau sai ya zama yanzu hukuncin da aka yi masu kuma shine duk baligi a cikinsu a sare mishi waya, matansu da 'ya'yansu da dukiyansu sun zama ganima. Haka ko aka yi. To sai ya zama saura ƙabilun Yahudu biyu, Banu Nadir da Banu Ƙuraiza, su kawai yanzu suka rage. Ga alama waya ta bi ta wani wuri, sukan zauna a kai ko? Kama ka zauna a kan wayan ne sai ya zame ko? Ban zo da koma agogo ba ko? Ƙarfe nawa yanzu? Kuma ce ban ga ina na aji agogo na ba, ina jin gashi. To shikenan, na ɗauko bayani, lokaci yana ƙurewa. Su sai zai rage wa'annan ƙabiloli guda biyu, Banu Nadir da Banu Ƙuraiza, su suka rage yanzu, Ƙainuka babu su. To su wata rana sai manzo Allah ya tafi Wajen Banu Nadir neman gudunmuwa akan ya biya diya na waɗansu mutane biyu da wani mumin ya kashe. Asalin kissan shi yasa ce muku batun Bi'ir Ma'una, dun da jelan maganan Bi'ir Ma'una shi ya kawo wannan labari. Akwai waɗansu mutane da suka taɓa zuwa suka ce ma manzan Allah suna son ya tura mutanensu su je su yi ma mutanensu wa'azi, kuma a shirye suke da su imani, amma suna bukatan bayani isasshe. Sai manzo Allah ya zaɓi wasu daga cikin mutanensa mutum 70, ya ce su tafi. Suka tafi tare da wa'yan. Ko da suka tafi, kafin su shiga gari sai shi wannan suka ce, to bari mu je mu ga mutanen ga kunan isowa, sai mu zo a tare ku. Da suka zo sai suka shigo shirin kayan fada, suka zo suka rutsa da su, duk suka kashe su. Akwai wasu mutum biyu da suka tafi nemo raƙumansu da suka ɓace a daji. Saboda haka ko da suka iso sai suka ga ana an tsura ana tafi lanwaya. To sai suka tambayi junan su, ɗaya ce, mene abin yi? Gashi mun ga ana kashe mutanenmu ne. Ya ce mu je kawai ma mu shiga mu yaƙe su, mu ma mu shahada. Sai ɗaya ce, ni ko ina ganin gara mu je mu gaya ma annabi. Sai ce shi wanne ce gaskiya, Allah zai sanar da shi. Sai ci gaba, mutum ɗaya ci gaba ya je ya yaƙe su har aka kashe shi. Saboda sun kashe cikin 70 ɗin nan sun kashe 69 ke. To sai mutum ɗaya ya tsira, shine ya koma wajen annabi ya bashi labari cewa ga abin da ya faru. To amma akan hanya da zai dawo sai ya gamu da waɗansu mutane 'yan wannan ƙabilan da suka kashe su. Ya ce, daga yana kuke cikin mutane kaza? Sai kashe su. Sai da ga ma manzo Allah, hanya kuma na gamu da waɗansu mutum biyu 'yan ƙabila ɗin, ni kuma na kashe su. Sai manzo Allah ce, ka ko kashe mutanen da na ba su amana, saboda haka sai na biya diya. Adalci irin na manzo Allah. Yawa, la tazuru waziratun wuzra ukhra. Duk da dai su sun kashe mutum 70 cikin sahabban annabi, amma annabi bai ce ana iya kashe ɗaya daga cikin su. Ko da aka kashe biyu daga cikin sai da biya diya. To shine sai ce a samu aka kawo gudunmuwa tattara a kai diyan wayannan biyu da wannan musulmi ya kashe. To shine sai manzo Allah ya tafi da kansa unguwan wayannan Yahudawa din, ya ce musu, diya ne biyu na mutane biyu wanda wani dan uwan musulmi ya kashe, shine muke neman taimako a har hada a biya diya. Sai suka ce har da girma, ya Abal Qasim, ai wannan sassauka ne, insha Allah ai za mu tattara ba za mu ba da nama gudunmuwa, ya Abal Qasim, yanzu nan za mu kawo. Sai suka koma kamar suna, sai suka tattauna juna suka ce, kai jama'a, ga mutumin nan ya zo zai kaushi kadai, daga shi sai wasu mutum biyu suna rakiyarsa. Ya ce, kun ga ba za mu taɓa samun shi a cikin wannan hali haka nan ba, mu kashe shi kawai. Kacewa ya za a kashe shi? Sai shi manzo Allah ya zauna a jikin wata katanga, wata ganuwa haka, katanga zan ce na wani gida, ya zauna. Sai suka ce, to tunda yana inuwan wannan katanga, wa zai iya hawa da mulmule da dutse wurgo sai kawai faɗo ya kashe shi? Sai wani ana ce mashi Finhas ya ce zai iya. Sai ya sa tsani yana ɗaukar dutsen da ƙyar, yana ƙoƙari ya tafi da shi a hankalin, ya hau kan katangan sai ya wurgo daidai saitin annabi. To manzala yana zaune a inuwa, sai aka ga ya tashi sai tafi. To kaga san ana zaune, kana zaune sai mutum ya tashi zumbure ya dan yi dan wani gaba kaɗan, me za ka ɗauka zai? Za ka ɗauka ko za shi ɗan kama ruwa ne haka? Sai ashe manzo Allah ya koma Madina ne abin shi. An gaya masa daga sama cewa ga wannan yana hawa sadadar zai wurgo. Ko da mutumin ya gama hawa sama da dutsen ya wai ga zai bai ga annabi din. Wannan shine bayanin sa na can baya, ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh hamma qaumun an yabsutu alaikum aydihim fakaffa aydihim ankum. Wannan shine wannan magana din. To tunda su kaga sun ci amana, mitin suka yi suka ce su kashe annabi. Saboda kaga amana da ke tsakaninsu da annabi yanzu sun warware, sun warware nan amana. Sai suka ji labarin ai annabi ya koma Madina ne, kuma ya riga ya sani. To shine fa suka aka manzo Allah ya shirya mayaka, ya ba Ali bin Abi Talib alaihi salam raya tutarsa, ya gaba, aka zo aka rutsa da unguwansu.
Aka ba su zaɓi, aka ce ko ku fita ku bar garin, tunda sun san abin da suka yi, kun yi sun yi so su kashe annabi, ko ku fita ku bar garin, ko kuma ku shelanta yaƙi da mu. Sai suka ce a za mu bar garin, ina mu ina mu ina yaƙanka, za mu bar garin. Sai Abdullahi bin Ubay bin Salul, wannan nasa in na faɗe shi ba komi, wani ga wani katon munafiki na ƙin faɗa saboda za a yi rigima in na faɗa, tunda shi bai mutu ba a lokacin annabi, ya rayu ya yi mulki bayan annabi, so dole in yi shiru. Sai Abdullahi bin Ubay bin Salul ya aika musu kar ku fita, da in ukhruju za mu ƙarshe sa muka yi karatu za ka gane, za ku gane ma'anan shi. In an kore ku tare za mu fita, in kuma aka yaƙe ku za mu taimaka muku, ku yi zaman ku. Sai suka aika ma annabi, mun fasa fitan, ka yi abin da duk za ka yi. To ai fa sai aka zo fa aka rutsa da garinsu. To wannan sauran maganan yanzu in ina karantawa kwa gane. Yawa shi yana kila akwai abin da ba sai an faɗa kafin a zo ga karatu. Shine da suka ga an rutsa da su, suna tsammanin munafukan Madina wanda suke tare da annabi za su taimaka musu, sai suka ga ba su zo ba, suka ga an basu da jidalinsu. Don ma a kunyata su, sai annabi ya sa ana yanke dabinansu da suna kallo da idansu, bakin ciki ya cika su. Zuwa can suka ce to ina su wa'annan da suka ce ba wa'ansu daga cikin su ce muna tare ba. Alam ta da ladina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, dama akwai su da alis a cikin mu'minai, amma nan sai suka tabar da su. Sannan sai suka aiko ma annabi, to yanzu mun yadda za mu fita. Da can annabi ya yarje musu ya ce kowa ya ɗauki kayan raƙumi ɗaya ya tafi ya bar garin. To yanzu suka to mun yadda yanzu a ƙyale mu kowa ya ɗauki kayan raƙumi ɗaya. A wannan ruwaya annabi ya ce musu a ai da kenan yanzu kowa ya fita kawai. Amma ruwaya haka ne da yawa suna cewa an ce musu kowane magidanci ya ɗauki kayan raƙumi ɗaya, magidanci kawai, ba kowa a gidan ba. Wato in mutum yana da mata da 'ya'ya, to gidansa zai yana da iko ya ɗauki raƙumi ɗaya ya cika shi da kaya, ya kwashi matansa da 'ya'yansa da bayansa da kwaro ya tai bargar. Amma kaga gidan da gonan da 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 dukiya zai tafiya ba su ke yawa. To shine nan haka nan suka bar gari. Da suka bar gari suka koma sai suka je Haibar. Da suka je Haibar sai Yahudawan Haibar suka karɓe su suka sallama masu. Akwai daga cikin waɗanda suka fita akwai Huyay bin Akhtab, akwai Sallam bin Abi Uqaiq da Mishkan bin Abi Uqaiq, manya-manyan Yahudawa ne. To su waɗannan ko da suka koma sai su Haibarawa, su Yahudawan Haibar sai suka sallama musu ragaman shugabanci, sai suka zama shugabanninsu a can. Wanda ka zanu sannu za mu karanta kuma yadda shi ma Huyayya, ko kuma ce ma mun karanta a Ahzab yadda Huyayya ya gangami ya zo a yaƙin Handak ya yaƙi annabi, ya ja Banu Quraiza wanda su ne na ƙarshen ƙabilan Yahudu. To sai yake maganan Banu Nadir ne ana. Allah ta'ala yake cewa huwa allazi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal al-hashr. Shine ya fidda waɗanda suka kafirce na Ahlul kitabi daga gidajensu a farkon tarawa. Kamar da ce hashar ɗin nan tattarawa don a kori mutane ne. Saboda haka in ka ce mashi ma a farkon kora yayi daidai. Menene hashar a nan? Jala, ijla, ko kuma ci bari mu sa mishi suna da Hausa. Ban san ko Bahaushe yana da wannan sunan ba. Bahaushe yana da wata kalma na a kori mutane daga gari, sai dai a ce an kore shi ko abinda ake ce mai exile da English, a ce an An ba ya exile ya bambanta da kora, domin an kori mutum an kore shi ne kawai, amma exile an tilasta mashi ya zauna a wani wuri, ko a zaɓa mashi inda zai zauna, ko kuma a ce shi ya je duk inda ya ga dama. Idan mutum shi ya kai kansa, ana cewa shi ya kai kansa kenan, amma an ko musamman an tashi shi ne. Ijla'i ana iya ɗauka mutum a kai shi wani wuri a zauna da shi a wurin, ana kuma iya ba shi dama ya je duk inda ya ga dama, amma dai an hana shi zama a wani gu. Wanda yake a cikin hukumce akwai na haddi, akwai ijla'i, kamar yadda aka ce ana ma ainihin ana bakuntar da wanda ya aure kafin ya sadu da wanda yake da ya aure kafin ya sadu, kafin dukuli da matar, sai ya zina, to shi ana masa bulala 100, sannan kuma a bakuntar da shi na shekara guda, za a yi mashi ijla'i na shekara guda. Kuma kamar da ya zo a hukunci cewa ɗan daudu ana koran shi ne, shi akan kore shi daga gari ne. To si farkon kora da aka yi ma wasu su ne wa'annan Banu Nadir. Ma zanantum an yakhruju, ba za ku taba tsammanin za su fita ba, domin suna da ƙarfi, suna da ƙarfi sosai. Ƙarfin da Yahudu suke da shi a Madina ba kaɗan ba ne, da ƙarfin dukiya, musamman dukiya. Suna da gonakan dabino wanda suka fi kyau saboda suna da kuɗi, kuma sannan su suke da kasuwa, kasuwa ta su ce suke, kamar a ce wata kabila ne da ta sallado a gari, ko da baƙi ne asalin zuwa din, amma suna da ƙarfi. Duk in ka ga mai hamshakan gine-gine duk nasu. To da wayan gaske mutum ya tsammani za su baro ne, ko da wai saboda kafuwansu daram a Madina, ba wanda zai tsammaci za su bar Madina. Wazannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, sun tsammaci katangogin su, ganoyin su, kal'o'in nan da suke da shi, saboda a yaƙin da ba yaƙin yanzu ba, wanda ake yi da takobi da kibiyoyi da masu. Idan kuna cikin kal'a, kuna da gari sagayayyen katanga mai tsawo wanda kuka gina da dutse da ƙofa da kuka yi da ƙarfe, sannan ma kun yi tara mahara. Kasan yadda aka an yi katanga, an yi ganuwan gari, a gaban a gaba din akan je aka a tona rami, zai mai da katangan ta yi tsawo ta yadda doki ba zai su kwano ya je kusa da wurin ba, kuma mutum ya je zai yana neman ya hau katangan sai ya faɗa rami. In ya shiga ramin, sannan kuma yanzu katangan ta ƙara tsawo. Bayan an yi tsawon katanga da tsawo, sai kuma aka rami a gabanta, ba ta da tsawo ba. Yawa, kaga da doki dai ba za ka je kusa da wurin ba, sannan kuma da kafa kuma sai ka shiga rami. To kuma in ka nemi ka je ka sa tsani ka hau, su kuma da suke cikin ganuwan ta ciki suna akwai wani gini da ake ce mabadala a daga cikin ganuwan ta waje, ta ciki ba ta waje ba. Shi kuma ana gina wani abu wanda ake shiga a yi mashi tagogi. Daga nan suka leƙa suka ga, sai su cillo maka kibiya. To kaga ainihin idan kana cikin irin wannan katangan tsaf, kana jin daren ba fita. Yanzu yaƙin yanzu da wayan gaske katanga ta ma'ana, saboda ana yi da helikoptoci da jiragen sama da madfa'iya wanda ke harba bam daga nesa. Saboda haka yanzu gida ba zai zama ya kare mutum ba, sai dai ya shiga banka ƙarƙashin ƙasa. Gane? To amma a da can wani yaƙin da ana dama ana majejjewa, amma majejjewan da zai rugurguza kal'a ba kaɗan ba ne. Akan sami dogon gungume ne a riƙe mutane da yawa su riƙe shi, su zo su yi baya, su zo a guje su dake kada su sake koma su ta. Wani lokaci ma sukan haɗa wuta da itatuwa sai sun ƙona katangan ya yi rauni, sannan su je daga baya su dawo a guje da wani gungume su buga, sai sun daɗe kafin su iya kusawa. Kuma kasan can kuma sama suna cillo musu kibiyoyi. Saboda haka su yanzu suna ganin a cikin kal'o'insu ma lafiya lau, ba za su bayar da za a yi aikin masu. To fatahumullahu min haythu lam yahtasibu, sai Allah ya zo musu ta inda ba su zato. To kaga ka kamun Allah kenan, kamun Allah sai ya zo ta inda mutum baya tsammani. Zuwan Allah ma'anan zuwan al'amarinsa. Yanzu halakan su sai bai zo ta inda suke tsammani ba. Suna ganin suna da ƙarfi na tattalin arziki, In suka ɗaga farashi, dole dole suna da iko da kasuwa. In suka sayar da farashi, dole ya sarayu. In suka yi suka tattara kaya suka riƙe, dole a rasa. In sun saki kaɗan, dole a siya da tsadar da suka ga dama, sai da suka ga dama. Kuma katangansu ina kai ina kusawa da yaƙi. Saboda haka suna ganin su tsaf. To sai Allah ya zo masu da inda ba zato. Yanzu sun nemi su kashe annabi, sun ba annabi sulɗa a kansu. Yawa, sai gashi yanzu an zo an rutsa da su. Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b, ya zo ya jefa razani a zukatansu. A yayin nan duk sai suka firgita, suna tofa gafa mutumin nan ya zo, ya za mu yi ne, ana kaiwa ne, ai ba Abdullahi bin Ubay ya ce mana da sauran mutanen mu a cikin su za su taimaka ba, ina suke? To ai gashi ai ba mu gansu ba. Kowa ne yana haki. Tsoro wani abu ne wanda yi wani makami ne babba. Kun san idan ko da a tsakanin masu dambe ne, sukan wani yakan ƙoƙarin ya jefa razani akan abokin dambensa, ko da ya fi shi ƙarfi, sai in an zo sai ya buge shi saboda ya ji tsoro. Ba shi yana cewa faɗuwan gaba asarar namiji, da zaran gaba ya faɗi ras, an gama, an gama da ƙato. To Allah ta'ala cikin makaman da Allah ya ba annabi, ya ba shi nasara da tsoro. Tsoro na gaban annabi da milamilai. Kafin ya je wuri an riga duk jiki yana kaduwa. Kowa ne ka taba zaka ga jikin shi yana taɓa, yana yayi, yana yau fa mun mutu, wannan annabin ba ƙyale masa yi. Duk Allah ya sa masa razani razani. To yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin, suna rusa gidajensu da gida da hannunsu da hannun mu'mini. Lokacin da aka ce musu oke, kowa ya ɗauki kayan raƙumi ɗaya, kowa ya ce ɗibi kayan raƙumi, kasan zai ɗauki abubuwan da ya fi so muhimmi ne, ce kai wannan zinare ne, a ɗauko shi, wannan ba a ɗauko shi, wannan can, sai a ce kai wannan ƙyauren kuwa, kai wannan ƙyaure da kyau, ƙyauren ƙarfe ne wallahi, masu ƙira da kuɗin da na kashe wajen ƙyauren nan, yanzu zan bar masu kenan. Sai ya samo gatar ya dinga saran ƙyauren ya ɓangare shi. Yanzu wannan gidan mai kyau zan bari kenan wani musulmi ya zo ya shiga sai ya rusa. Su kuma musulmi kafin nan su ma suna ƙoƙarin su shiga katangan, suna busawa, kamar yadda ke ga muku ainihin in kana son ka busa katanga sai ka ma kona ta ta ɗan yi rauni, sannan ka zo da gungume kana bugawa. To su suna musulmi na ƙoƙarin bantar kal'a din katangan, su kuma suna rusa gidansu wa kansu bari. Tamaman kamar yadda yanzu kun ga an ce su bar gari sai su shiga rugurguzawa irin yadda kakanninsu suka yi. Yukhribuna buyutan bi aydihim adil fa'tabiru ya ulul absar. To ku masu hankali, basira shine ganin zuci ba ganin ido ba. Wanda yafi ganin ido, ido sai ya gani garau, zuciya bata gane ba. Wanda baya da zuciya, baya da zuciyar da take gani, makaho ya fi shi. Makahon da baya gani da ido yayo yana da basira, sai ya gane shi ko mai gani da ido ya gani garau. To ku masu lura, ku lura da wannan. Yanzu wa'annan al'umma da suka kafu daram suke da ƙarfi, kun ga yadda Allah ta'ala ya kunyata su cikin gajeren lokaci. Bar ganin nizamin tinƙahon fankan fayau ya yi ƙarfi, ran da Allah ya kawo ƙarshensa rannan kawai. Wato fa tabiru ke ku lura da wannan. Kaga ba wani kana ganin wai mutum yana tinkawa, yana da ƙarfi, yana da bindigogi, yana da bamamai, yana da kotu, yana da kurkuku, yana da mobile, yana da me duk. Ran da Allah ya kawo ƙarshe gajeren lokaci ne kawai. Fatabiru ya buru. Walaula an kataba Allahu alaihimul jala'a la'adhabuhum fid dunya. Da ba duk ma Allah ya rubuta musu jala'i ba, wannan jala'i jila ko kora ba, a tattara su a kore su gari ba, da ma ya azabta su a duniya. Allah baya gaggawa. To tunda da wannan ma ishe su kunyata, tunda a ranar lahira ina za su je in ba su imani ba, sun kyautata aiki, ina za su je? Wuta. To ai wutan ta isa su, hasbuhum jahannam. Amma da ba dum dama Allah ya rubuta musu a kore su ba, da ma wannan a yi musu azaba da ya wuce wannan. To amma koran ma ya ishe su kunyata. Kana zaune a garin da kaka daram, rannan ka gudu ka bar garin. Yanzu ko da a ce a gidanka kawai a ce ka fita, kana an baka awanni. Kun san ba awanni aka ba, lokacin da suka yadda za su fita din za a ce oke, inda la'asar ne a ce kafin faɗuwar rana duk ku bar gari. Kaga kana ta ƙoƙarin me zaka ɗauka daga cikin kayan gidanka, sauran ka bari ka tafi, ka tafi kenan. To.
To kun gani, da ba duk ma Allah ya rubuta musu wannan ba ma, da ya sa ma da ya azabta su da azaban da ya wuce wannan, amma dai wannan ma ya ishe su. Walahum fil akhirati azabun nar, kuma a lahira suna da azaban wuta. Dalika bi annahum shaqu Allah wa rasula. Me yasa suka gamu da wannan hizzi fil hayatid dunya? Dun sun saba wa Allah da manzonsa. Wa man yushaqi Allah fa inna Allah shadidul iqab. Duk wanda ya saba ma Allah, to Allah mai tsananin ukuba ne. Ina neman gaba ne in tsaya. To ga wani bari muka karanta wannan. Wa ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi idnillahi wa liyuqdir fasiqin. Wannan magana ta zo ne saboda wasu sun fara tunanin wani abu, kamar daga cikin munafukai din sai suka fara to kuma yanzu su ma Yahuda suka to kuma addinin naku barna ne, ana yanke mana dabino. Ayin dabinon nan lina dabino kenan, abinda kuka yanke na dabino ko kuka barta a tsaye da izinin Allah domin ya muzanta su. Kunyata ne, kana ji kana gani abinda kake tunkawo da shi ana rusawa. To dabinon la mahalata dama na musulmi tun za su tafi su bari kafin wani lokacin an fara da yanke dabino. To sai suka rubuta takarda ga addinin na kuma yana umarni da barna ne, dabinan in naka ne ai naku ne za mu bar muku, in kuma namu ne yanzu kun yi barna kenan. To har sai shi maganan ya shiga cikin zukatan wasu, sai aka daina yankewa. To shine Allah ta'ala ke cewa wannan ai kunyata su aka yi, ba duka dabinan aka yanke ba. Lina ma'anansa sunan dabino ne, ba kowane dabino ake ce mashi lina ba, saboda dabinan iri ana ce ma itacen dabinuwa nahal. To nahal din iri-iri ne, akwai duk ainihin kwaran dabino iri-iri ne. Na Madina ya fi kowanne kyau, ana ce mashi ajuwa. Ajuwa har yanzu akwai dabino sukan kawo ana ce mashi ajuwa. To itacensa yana da taushi, don haka ne ma aka kira sunan, yana ci dabino yana da taushi, shi yasa aka kira abin malina, wato daga taushi, tattausa. Wato abin da kuka gutsu tsiriyan yanka musu nan domin a kunyata su ne, sun gama da kunya kafin daga baya ba duka aka yanke ba, sannan ma aka rubuta garin. Su ma musulmi ba so garin ba, su ma suka rubuta da hannun su, zama ba a zauna garin ba. Yawa shikenan khalas, sun dai fita suka koma Khaibar, suka zaune can. To shikenan insha Allah, ba gaba ba ne, amma dai saboda ƙurewar lokaci za mu dakata nan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirye da mu da shiryen da ka ba mu ikon aikata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Rabbika rabbil izzati amma yasifun.